أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya kan haka, ko muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, da Allah ina mai umartar ku da ku sharing, ba don komai ba saboda saƙon ya kai inda nake so ya kai. Kamar yadda kuka ga, topic shine Abubakar Maɗatai ya fito kare zindiki. Duk kuma wanda ya fito kare zindiki, zindiki ne. Shine topic ɗin. Abubakar Maɗatai ya fito kare zindiki. Duk kuma wanda ya fito kare zindiki, zindiki ne. Zindikin wato da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurguje, saboda na san ba ku da fahimtar dalalatul alfaz, ban ce ma zindiki ba, ka ji da kyau, ban ce ma zindiki ba. Saboda akwai nau'i na jahilci da kuke da shi, ba kwa fahimtar magana. Ni ban ce ma zindiki ba. A gurguje zan daddanna ka yi bayani, kuma zan baka amsa a tsanake. Amma kuma ka san wani abu, duk fa da ka fito ka fa burge ni. Abubakar Maɗatai, duk da fitowar da kai ka burge ni, ni kuma ka burge ni da ka fito kai wannan bayanin. Musamman ahli sunna masu kishin addini za su ƙara fahimto, su ƙara hango illar wa'annan da suka fito suna ɓaɓatu na farko. Ƙila suka yi lacca suka ce wane kaza yayi, wane kaza yayi. To tabbas ni ka burge ni, dan ga duk mai hankali ya san kai a munafuncin da kai gwara-gwara ne. Wallahi ka burge ni da ka fito ka kare ɗan uwanka. Ni ka burge ni, ban wannan kawai dai, sai dai akwai waɗansu nuqat wanda zan ɗan ƙwanƙwasa ka a su, amma ni ka burge ni da haka fito ka ce ai ba kaza yayi ba, kaza yayi. Amma waɗancan munafukan ai ka ji shiru suka yi, sun yi uwa ma ba su ji ba an yi. Alal aqal da sai su fito ko dai su goyi bayan ka ko su saba ma. Sai na fahimci in suka saba ma akwai wani abu ta ƙasa, ina jin wani sirri da ke tsakaninku, ko wani ɗan abu na in suka saba ma za ka iya musu tonan silili, saboda ai tare kuke a majar. To ina ganin wani abin yasa suka shiru. Kaga illar kenan ai. To amma kai ɗin ka burge ni da ka fito, munafincin naka da kai, to ina ganin akwai gwara-gwara a ciki, amma su ai shiru suka yi. To Abubakar Maɗatai, abubuwan da ka faɗi, wallahi idan na karanto ma, in na naƙasha ka, kai karan kanka in kai tunani zaka ga wato akwai sakarci cikin bayanin kai kanka, amma tare da girmamawa, kuma ba zan zage ka ba, ai bana zagi. Amma in na fito na haska ka, kai karan kanka in ka koma kai tunani ka duba kai haka, to zaka fahimci tabbas akwai wannan, akwai matsala cikin wannan bayanin. Cikin wannan bayanan zaka fahimci ka samu matsala. Insha Allahu tambayoyi ne nake da su bayan na daddanna ka da kuma ɗan sharhi, zan baka magani kai ma. Zan baka magani. Akwai wani nukuta da nake so in yi batu a kai, musamman game da abokanka. In nace abokanka, waɗanda suke ɓangaren mu kenan, wato su Baffa Hotoro. Su Baffa Hotoro, ni karan kaina ina da matsala da su, kuma ni karan kaina abin da suke wa malamin sunna yana damuna. Kuma na rantse da zatin Allah, ku wa'annan da kuke surutai, wallahi ƙarya kuke, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Abin da suke wa malamin sunna baya damun ku, ƙarya kuke, ba ma san munafunci, ku fito a fili. Ƙila suna zagin ku ne ko su jahiltar da ku, abin yake muku ciwo. To mu kuma in sun yi abin yana damun mu, amma sai dai bambancin mu mu da ku, mu ta hanyar karatu muke ramawa. Ina jin ba a jima ba mun yi wa'insu abubuwa da su a social media, ba a jima ba. Akwai wani ba ta kashi da ya faru tsakanin mu da su. To bambanci na ni da ku kenan, bambanci na ni da ku. Wato na fahimci abin da ya ɗebe ku kuka yi wa'innan abubuwan, wato akwai ɗan jin haushi ko takun saƙa tsakanin ku ku da su, wanda ku ba ku kai ni takun saƙa wallahi da su ba. Amma sai dai ni illar ina da hange. Wallahi duk wata ƙafa da zan ba wa ɗan bid'a wacce a ciki zai wa sunna illa, to ko da akwai cutuwa cikin abin da na gani, to ba zan ba wa ɗan bid'a wannan damar ba, kuma ba zan ba shi wannan kafar ba. Saboda ni na san in zan faɗi da ikhlasi, shi kuma da riya zai faɗi. In zan faɗi da gaskiya, shi kuma da ƙarya zai faɗi. In zan faɗi da yaƙini, shi da shakku zai faɗi. In zan faɗi da imani, shi da munafunci zai faɗi. To gwara ko zan cutu sai in shiru, ina cutuwar. Amma saboda in na bashi ƙafa wani matattakala na bashi, to amma sai dai kash, ku wato ba ku yi wannan muwazanar ba, sai kuka ɗimauce, sai kuka yi amfani da saɓanin da ke tsakanin ku ku da su. Kuma saɓani ne wanda kuka kasa kare shi ta karatu, kuka kasa kare shi ta ilimi, sai kuka yi amfani da waɗansu abubuwa. Wannan kuma ni abin da nake ce muku a nan shine, wallahi ahli sunna kuka cuta, wallahi ahli sunna kuka cuta. Dan yanzu akwai waɗansu waɗanda ba su gama fahimtar illar su Baffa Hotoro ba, ba su gama fahimtar wato cikas ɗinsu a tafiyar sunna ba, sai aka zo wata gaba. To yanzu waɗanda ba su yi karatu ba, kun kora musu su Baffa Hotoro. Ku ɗin ƴan majan kun kora musu saboda wata gaba aka zo. Shi yasa wallahi illa kuka yi wa tafiyar sunna. Amma in kuna da hankali da tunani kenan. Yanzu waɗanda ba su gama fahimta ba sai su ringa kallon su uwa su ne suke kan tauhidi tsantsa, su ne ba sa kaza ba sa kaga. Yanzu kun kora musu jahilai da kuma waɗanda ba su da fahimta, wanda kuma suna da illa kuma a tafiyar sunnar haka ne. Amma sai dai ku ba ku hango wannan ba, sai kuka yi wawanci. To shi yasa ni ina jin takaici, amma ni ta ilimi zan rama. Bambanci na ni da ku kenan, ni ta karatu zan musu, ba ta irin hanyar da kuka bi ba. To alal aqal da kuna so ahli sunna su ɗan gamsu, waɗanda kuka kora musu su Baffa Hotoro, alal aqal da ku fito ku yi bayani akan wannan. Alal aqal da sai ku fito ku yi bayani akan wannan shi da ya zagi manzon Allah, da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarami ɗan ƙanƙani. Alal aqal da sai ku fito ku yi bayani, amma ba ku fito kun yi ba. To wannan ma sai ya ƙara sa wa jama'a shakku game da su sha'anin su Baffa Hotoron nan. Wannan waɗanda ba su fahimta ba sai su ƙara ganin a'a, kaza fa ya kamata a yi ba a yi ba, sai su ƙara ganin ku da muni, sai su gansu da kyau, tare da cewa kuma suna da illar. To kaga duk waɗannan abubuwan ga wanda ya san abin da yake da fiƙihu zai ringa auna su ne. Shi yasa ku kun yi ci da ƙarfi ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ni dai ban bawa 'yan biɗa kafa ba, ban ba su dama ba, kuma ba zan ba su ba. Idan kuma ban yi magana ba a wannan gabar, to za ku gani gaba in suka yi wa malaman sunna, shin zan yi ko ba zan ba. Wanda kuma in ba ku wani ɗan abu da ya faru a baya. Wallahi lokacin da Malam Sa'idu Mai Kwano yayi wannan bayanin akan Dr. Sani. Wallahi summa tallahi kusan kasa bacci na yi, saboda ba adalci a ciki, tsantsar zuciya ne da hassada. Amma kusa abin da yasa na ƙi masa raddi, wallahi summa tallahi wa'insu malama ne suka ban shawara suka ce in bashi. Shi yasa da ina ƙara tuna muku, ta ilimi ake ramawa, ba ta wawanci ba da san zuciya. Aunawa ake, a ga mafasid, a ga masalih na abu. Ko da a ce wato akwai maslaha cikin abu, sai ka duba janibi na mafsadarsa, yanda suke cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Toshe barna ana gabatar da shi ne akan janyo maslaha, janyo amfani. In zaka biya buƙatarka da yi musu kaza da kaza da kaza, to ka hango mafsadar, ka zamanto faƙihi ba wawa ba. Wannan ɗan bayanin kenan. Sai mu koma gurin Abubakar Maɗatai, kamar yadda na fara faɗi. Wala ka burge ni. Abubakar Maɗatai, ka burge ni da ka fito kare zindiƙin da ya zagi manzon Allah, dan ka fi min waɗanda suka yi shiru ta nan ɓangaren. Amma a aƙida ƴan uwana ne, amma ta nan ɓangaren ka fi min su. Saboda ai su shiru suka yi, shiru suka yi su. Shi yasa amma akwai abubuwan da ka faɗi zan danna ka, sa'an nan kuma sai in haska ka jama'a su ganka. Amma ka sani, duk wanda ya zo kare zindiki shi ma fa zindiki ne. Duk wanda ya zo kare zindiki zindiki ne. Kuma ban ce ma zindiki ba, ka kula da kyau dan ba kwa gane abubuwa. Ga bayanin da ya fito yana yi. Ku yi haƙuri, ga bayanin da shi wannan ya fito yana yi, Abubakar Maɗatai. Ai in ɗan sa shi ku ji bayanin.
Malam Nasir Ado Musa, wanda yake a Bauchi, ɗaya daga cikin gwarazan da suke ƙoƙari a cikin wannan tafiya na raddi ga wayannan shubuhohi. Shi yana cikin irin wannan raddodin, shi ma sai aka samu su baka daga bakinsa. Ya zo yana fassara bayanin Shehu a cikin diwani na cewa fama waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu, yana cewa Allah bai haihu ba, fa huwa ubaiduhu, manzon Allah shi ne babban bawan Allah. Domin ubaidu ko da ta zo da tasgiri, to ma'anarta girmamawa ga annabi. Jama'a, kan mu manta sau nawa nan za mu karanta bal huwa nabiyyun ummiyun, mu ce annabi ne babban malami. Ina fatan gane, duk lokacin da zaka faɗi annabi girmama shi kake. Ko da yanzu misali wannan tasgirin da ya zo a larabci, ai akwai ma'anarsa na ishfaqi, akwai ma'anarsa na tasgirin, akwai ma'anarsa na tafhim, fakhamawa, girmamawa. Ga sunan ma'anonin guda biyar mai alfiya ya kawo su. To abin da ba Shehu yake nufi kenan, manzon Allah mai girma ne a cikin bayin Allah, babu sama da manzon Allah. Wannan shine aqidar kowa, wannan shine aqidar musulmin ƙwarai, cewa babu wani sama da annabi Muhammad a ta halittu duka baki ɗaya. Kuma wannan a nan za mu gane, duk da cewa kan mu shiga wani karatun kuma daban. Ai a cikin littafin nan na awasan mun yi babi ba na magana cewa annabi shine fiyayyen halitta, afdalul khalqi.
To wannan shine bayanin da kaɗan fara yi. Wato ka san ni ɗalibi ne na usulul fiqh, ina mutunta mahallin niza, ina mutunta shi. Wato da ka koro bayananka, Abubakar Maɗate, ka koro bayananka, sai ka sauka daga kan topic, sai ka nemi ka kora mu jeji, tare da mun baka amsa wannan shirman cewa ai Nasiruddin Al-Albani ya ce manzon Allah ba shine fiyayyen halitta ba. Wannan shirman da kai mun baka amsa a baya ba shine topic din ba. Shi yasa wato sai ya kora mu, saboda in mun fito raddi, in mun fito martani, sai mu koma muna bashi amsar abin da maimai ne. Shi yasa sai na datse kada a ji wannan bayanin. Yawa, don haka dai abin da kai bayani kace shi Nasir Ado Musa ya fito gurin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin jajirtattu kaza kaza, dai ka faɗa abin da ka faɗi. Sai ya zo kan kalmar Ubaid, wanda shi kalmar Ubaid abin da Shehu yake nufi shine manzon Allah shine fiyayye a cikin halitta.
Amma da ya zo sai aka samu su ɓidda baka, wanda sai ya fassara ba a wannan ba. Amma bayan ka gama bayani zaka ce da karan kansa ya fito ya yi kuskure. Kuma ya fito ya janye ya ce kuskure ya yi. Nan wanda ina so da Allah in danna kowa ya ji da Allah. Kuna da son zuciya, kuna da son zuciya, za mu ji. Shin ya fito?
Man Nasar Ado Musa ya yi kuskure a nan. Kuma alhamdulillah ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana. Ya kuma janye wannan magana tasa. To shi ko shi wancan Dr. Jakin da a ce lokacin da
To kun ji abin da ya ce. Ya ce ya yi kuskure kuma ya janye wannan maganar. To kalmar da zan sama nema tambaya a nan shine, da Allah inda ya ce ya yi kuskure, don mu dai ba mu ji ba, muna da hankali. Inda ya ce ya yi kuskure, inda ya ce ya yi kuskure, ga abin da ya faɗi. Tsaya ku ji abin da shi ya ce. Kaga kun ji ko ya ce ya fito ya ce shi ya yi kuskure. To da Allah wannan tambaya ne ga wanda zai bugo, inda Nasir Ado Musa ya ce ya yi kuskure muke so mu ji. Ku ƙara ji, ku ƙara ji, ya fito ya ce ya yi kuskure.
Man Nasar Ado Musa ya yi kuskure a nan. Kuma alhamdulillah ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana. Ya kuma janye wannan magana tasa.
Yawwa, da cewa kai ya janye to ka ba mu amsa, amma ya fito ya ce ya yi kuskure. Ya ce shi ya yi kuskure ko? To tsaya mu koma mu ji abin da ya ce. Shi yasa wato idan kuna wani abu sai in ga mutanen nan fa Allah ya sa mu dace. Ka ji mutumin da ya ce musulmai sun kasu kaso biyu, akwai wanda suka gamsu da abin da ya faɗi. Tsaya dai ku ji da kyau. Ya faɗi da bakinsa, kada a ce ni ne na sa masa. Tsaya ku ji.
Baiti wanda ke cikin diwani, fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaidu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma al'umma saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi.
Kun ji ko? Musulmai sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suka ce ya yi kuskure, kaga akwai waɗanda shi ba shi daga ciki. A to daman yaya ka faɗi abu musulmai su kasu kaso biyu, ka ce waɗansu sun gamsu da abin da ka faɗi, wato kai ma kana cikin wanda suka gamsu da abin da ka faɗi kai ma. Ai daman ya ake cewa wai sababin nuzuli dakhilun fil ayati qawlan wahidan ma'a ghairihi ne ma mukhtalafun fihi ma'a ghairihi, amma shi sababin nuzuli daman ai dakhilun fil ayati qawlan wahidan la khilafa fi zalika. Ai dama ai kai da ka faɗi kana ɓangaren waɗanda suka ce kayi daidai, sai dai ya ce wa'insu. Saboda haka Abubakar Maɗatai, in ba kwa fahimta muna fahimta. Idan su Shehu sun cika muku ƙwaƙwalanku, to mu muna da hankalin wannan tantancewa. Yasa ba inda ya ce yayi kuskure. Kun ji dai musulmai sun kasu gida biyu. Za an ƙara danna shi. Har gurin da ya ce ya janye duk zan danna shi. Yasa wato Ahlus sunna ba wawaye ba ne. Ahlus sunna suna da hankali, sun san abin da suke yi. Ahlus sunna suna fahimtar zantuka, ba irin ku ba ne. Sai ya ƙara yin bayani.
Wanda ke cikin diwani, fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaidu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma al'umma saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi.
Kaji ko? Sun gamsu da abin da suka faɗi.
To ni har yanzu dai ban ji ɗan ɗariƙar da ya fito ya ce cewa da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarami ɗan ƙanƙani cewa ya gamsu ba. Tsaya in sa muku ɗalibin furo nan ku ji abin
Da Sayyidi Nasir ya fassara a matsayin ƙaramin bawa. So wannan kalmar kuskure ne a fassara ta a wannan janibin, a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk da kasancewan ta zo da lafazin tasgiri, bi ma'ana kankanta abin da ake magana. To amma Larabawa suna da usulubi da yawa wanda suke amfani da tasgiri, ba sai abu ɗaya ba kawai. An gane ko? Za ka yi amfani da lafazin tasgiri don ka nuna ƙaramin abu, wanda shi ne da shi Sayyidi ya yi magana a kai ya fassara, da kuma wanda suka yarda da abin da ya fassara, da wanda suka jingina abin da Shehul Islam suka ce to ai Shehul Islam shi ya fara yin tasgiri, saboda haka shi ya fara kaza, wal iyazu billahi. Saboda haka rashin sanin akwai kuskuren rashin watan zurfafawa a cikin sanin lugha. An fahimce ni ko? A fahimci maganan nawa. Kuskure ne na masu fassara, kuskure ne na Sayyidi Nasir, kuskure ne kuma na masu jingina abin zuwa ga Shehul Islam, kuma kuskure ne idan mutum bai yi zurfi a lugha ba dole ne ya iya gane wannan ba. Zan ba da misali yadda za a gane.
Baharul Huda, ka fito kawai ka ce jahili ne, ka ringa kwane-kwane kana zigza, kawai ka fito ka ce jahili ne. Ko da fa ya zama jahili fa sai an masa haddi fa, ko da ya zama jahili. Ba yanda kana jahili ka je ka yi ɓarna ka zagi manzon Allah. Kawai ka fito ka ce jahili ne. To kun ji wanda ya ce kuskure ya yi. Tsaya kuma mu koma. Kun ji shi ya ce ya fito ya janye. Mutumin da ya ce wai musulmai sun kasu kaso biyu, tsaya ku ji ya ƙara faɗi. Tsaya ku ji ya ƙara faɗi, an kasu kaso biyu.
Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa
Kun ji wa'yansu daga cikin musulmai sun ɗauki wannan kalmar, mu kenan ahlus sunna ne, ahlus sunna kenan. Yana magana akan mu ƴan izala, mu ahlus sunna, mu wahabiyawa, cewa mun ce wannan kalmar tauyewa ne ga darajar manzala, kuma haka ne mun faɗi. Tsaya mu ji, tsaya ƙara maimaitawa.
Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mu kenan.
To ya zamto abu na cece ku ce. Al'umma, to ina kira cewa mu martaban mu bai kai ya zamto yayi kankankan da martaban manzon Allah ba. Ba wani abin da zamu yi na kare kai wai mu yi kas da manzon Allah wai a ce muke da gaskiya. Wannan yasa nake gaya wa duk duniya kowa ya ji. Ban taɓa faɗin wata lafazi da nake faɗi don girmama Annabi Muhammadu nake ganin wannan lafazin ta kai ta bada haƙƙin manzon Allah, balle kuma lafazin da ya zamto har ana iya mata fahimta na kuskure. Saka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin. Ina dama ni ne na faɗa, to ina sanarwa duniya cewa wannan lafazin na janye shi.
Kun ji. To Abubakar Maɗatai, ka ce ya ce ya yi kuskure, ya ce ya janye. To mu ba mu ji inda ya ce ya yi kuskure ba. Zan ƙara maimaita abin da ka faɗi. Ka ce ya ce ya yi kuskure. Shi shayi ba zai tsaya kare kansa, wato da za a bar shi da zai kare kansa kenan. Kuma sai ce ya janye, wato kaga janye ta yi, amma a haƙiƙa haka take a wajen sama, amma shi janye ta yayi. Tsaya in ƙara sa ka maimaita abin da ya ce.
Man Nasar Ado Musa ya yi kuskure a nan. Kuma alhamdulillah ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana. Ya kuma janye wannan magana tasa.
Ka ji ko? Dan Allah kun ji inda ya ce ya yi kuskure, dan Allah. Haba Abubakar Maɗatai. Ta ya za ka mai da mu kamar gidadawa? Haba Abubakar Maɗatai. Ina ya ce shi ya ce ya yi kuskure, janye ta fa ya yi. Sannan kuma mu ƙaddara yanda ka faɗi, idan aka ce an janye ana iya karɓa. To yaya da Abdul ya faɗi irin abin da shi Nasir Ado Musa ya faɗi, zan sa muku kuji, kai baka yadda da wancan ba, sai ka yadda da wannan. Za in sa shi shi ma ya faɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Ga ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wallahi a bisa adalci bayanin Abdul Jabbar wallahi ya fi na Nasir Ado Musa a bisa adalci. Dan shi cewa ya janye, ya kuma ya janye, kaga so biyu. Sannan kuma sai ya faɗi lazimin kuskure, ya ce yana roƙon gafarar Allah. Kaga wannan lazim ne na cewa ya ce ya yi kuskuren kenan. Ya ce kuma gare shi saboda ya ce ya yi kuskuren kenan. Amma saboda son zuciya Abubakar Maɗatai, ka sa kalma a bakin yaro da bai faɗe ta ba kake zuwa kake gaya mana, saboda kawai ka kare shi. Dama haka kuka ɗau manzon Allah a wajen ku ƴan Tijjaniya dama. Shi yasa prof da yake magana ƙungiyanci, ai nace kansu yake aibatawa. Ku ɗin kuke ƙungiyanci game da janibin manzon Allah. Kaji da Allah zan sa za ku ji, wallahi na Abdul Jabbar ya fi ƙarfi. Akwai alamun so biyu ya janye. To dan me yasa da ya ce ya janye har so biyu Abubakar Maɗatai baka fito ka ce eh Abdul Jabbar ya tuba ba? Saboda yana zagin su Shehu Ibrahim. Ni daman can fa tuntuni ina da mauƙifi cewa ba fa annabin kuka fito karewa a can ba. Da bai zagi manzon Allah ba, da ba ku tsaya tsayin daka ba. Da kai da bai zagi Shehu ne ba, da ba ku tsaya tsayin daka ba. Amma matsalar ya zagi shehunanku, shehunan kuka fito karewa kuka fike da manzon Allah. Amma ahli sunna ne a wannan lokacin suka fito kawai manzon Allah suke karewa. In zagin shehunai ne, so nawa ana zagin shehunai namu kenan malaman mu. Shi yasa wannan abu a zahiri yake Malam Abubakar Maɗatai, muna da hankali, ba wawaye ba ne fa, sai fa an masa fa hukunci fa. Duk yanda za ku yi, za an ƙara sa ku ƙara bambanta nasa. Wallahi na Abdul Jabbar ya fi, dan shi ya faɗi lazumin kuskuren shine yana neman gafara Allah ga kansa, kuma ya san ya ɗora wa'yansu musulmai a kai, sai ce ga sauran musulmai, ƙila ma waɗanda suka ji abin da ya faɗi. Amma duk da aka baka fito ka ce ai tunda Abdul Jabbar ya fito ya ce ya yi kaza ba, ai ya kamata tsaya in ƙara sa ka saboda mu ɗan ƙara tantance ka. Sannan kuma ina da tambayoyi da zan nema wani ya hauro ya bani amsa. Tsaya in sa ka
Malam Nasir Ado Musa ya kuskure a nan, kuma alhamdulillah ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana, ya kuma janye wannan magana tasa. To shi ko shi wancan
To kun ji ko abu biyu ya faɗi, ya ce ya yi kuskure, sannan kuma ya fito ya ce ya janye wannan maganar. To amma da Allah tsaya mu ji, shin haka ne ya ce ya yi kuskuren?
Baiti wanda ke cikin diwani, fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaidu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wasu ne suke gani.
Wasu
Wasu ne suke gani wannan kalmar ba ta yi daidai ba, wasu ne suke gani. Sannan kuma zai faɗi wa'insu sun gamsu da abin da ya faɗi. Kuma na faɗi na ce ai Sababin nuzuli dakhilun fil ayati qawlan wahidan, ay ma'a ghairihi ne ma fi khilaf ma'a ghairihi, amma shi da kai da ka faɗi kana daga cikin wanda suka yadda. Kuma zai faɗi ya ce su ba za su tsaya kare kansu ba. Wato kenan abin da suka faɗi daidai ne, amma abin da yasa ba za su tsaya kare kansu ba saboda maganan manzon Allah ake. Kenan yanzu da ba maganan manzon Allah ake ba, wannan kalmar zai tsaya ya bata kariya. Hakan ne ya faɗi, hakan ya faɗi. Shi yasa abin haka yake, abin haka yake. Sai dai kawai a ce su sun tsaya, amma da za a bar su da za su ba da amsa, da za su ba da kariya. Ku ji shi da kyau da Allah. Shi yasa wai ka ce wai ya ce yayi kuskure.
Diwani fama walada ar-rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaidu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma al'umma saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi.
To
Wanda ke cikin
sun gamsu da abin da suka faɗi. Ina jin kai ma ka gamsu da abin da ya faɗi, amma ka ce kuma yayi kuskure, kuma ya ce yayi kuskure. Kai baka gamsu ba Abubakar Maɗatai, kai baka gamsu ba. Kai Abubakar Maɗatai, akwai son zuciya cikin lamarinka gaskiya. Akwai fifita wani akan manzon Allah. Abubakar Maɗatai, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Sannan tsaya ka ji, ya ce wai kafin ya fassara ta ne, ya faɗe ta kafin ya fassara, sai wa'insu suka ɗauke ta. Zai faɗi da kansa kuma sai mu koma mu ji haka ne. Tsaya mu ji.
Ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta, wasu kuma suka ɗauke ta suka fahimce ta haka to.
Ta biyo kafin ya fassara ta ya ba da ma'anarta. Tsaya ya ƙara wannan.
Ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta, wasu kuma suka ɗauke ta suka fahimce ta haka to. Ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta, wasu kuma suka
Dan su fassara ta kafin su ba da ma'anarta. To tsaya mu ji. Alhaqqu ma shahida bihi al'a'da'u. Shin ka fassara wannan kalmar, Nasir Ado Musa? Tsaya mu ji.
Kuma Ubaid, akwai kuskuren rashin watan zurfafawa a cikin sanin lugha. An fahimce ni ko? A fahimci maganan nawa. Kuskure ne na masu fassara, kuskure ne na Sayyidi Nasir, kuskure ne kuma na masu jingina abin zuwa ga Sheikhul Islam.
Kuskure ne na masu fassara, su ma sun san ka fassara, kuma zan sa ka ka fassara da kanka. Yasa ba haka ake janyewa ba, kuma girman kanka shi ya kai ka zuwa ga haka. Da yanda suka yi ma waya ta ƙasa kuka tattauna aka yi rufa-rufa suka turo ka ka zo ka ce ka yi kuskure, da ba kai girman kai ba, da ba a nan aka yi ba, da ba a tsaya a nan ba. Kuma fa ko ka ce ka yi kuskuren fa sai an ma haddi ba, sai an ma hukunci ko ka ce ka yi kuskuren. Amma duk da aka saboda girman kai kawai ka ce na yi kuskuren shi ne, a'a ka janye, ka janye, ka ce ka yi kuskuren saboda girman kai ka ƙi. Amma da sanda suka yi ma waya daga Abuja suka turo ka ka fito ka ce ka yi kuskure, ai da sai ka ce na yi kuskure, amma sai ka ce wai musulmai sun kasu gida biyu, wai akwai wanda suka gamsu da abin da ka faɗi, kuma kai mana ƙarya ka ce wai kalmar ka faɗe ta kafin kai sharhinta, wai sai wa'insu suka ɗauke ta. To wallahi ka yi sharhinta ma. Tsaya ku ji da kyau, sai da ya yi sharhinta ya faɗe ta ya fassara ya sharhi. Tsaya kuma ku ji.
A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Fassara.
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Ka ji fa ƙaryarka da kuma girman kanka ya sa ma da suka haɗa baki da kai ka fito ka yi abin da suka sa ka yi ba kai ba shi ma.
Za a ƙara bayani.
Fa ma walada ar-rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
To kaga kai bai kamata ma in ma ana yafewa kai wa'insu fa ko kai dai bai kamata a yafe ma ba. In ma ana yafewa, ballantana ba a yafewa. Saboda akwai ƙarya cikin lamarinka. Ka ce kafin ku tsaya da in ƙarasa shi. Eh.
Ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta, wasu kuma suka ɗauke ta suka fahimce ta haka. To ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu don mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta, wasu kuma suka ɗauke ta.
Kaga ko da ana yafewa, kai kan bai kamata a yafe ma ba. In ma ana yafewa, ballantana ba a yi. Kaga Abubakar Maɗatai yayi ƙarya. Ya ce ka ce kayi kuskure wanda baka ce ba ma. Janyewa kai. Kuma janyewar kama bata kai janyewar Abdul Jabbar ba. Sannan kuma ka ƙara ƙarya kace musulmai sun kasu kaso biyu, akwai wanda sun gamsu da abin da ka faɗi, kai ma kana daga ciki. Saboda me? Saboda kaza siyaki ko kai ma kana ciki, abu ka yadda da abin da ka faɗi. Da kai da sauran musulmai. Amma sai ka ce ka janye. Abin da ka faɗi yana nan haka yake a wajenka. Manzon Allah sallama ƙarami ne ɗan ƙanƙani cikin halitta, haka yake a wajenka, amma yanzu janyewa kai saboda kada ka tsaya kare kanka sai ka janye. Da ka ce kuskure na yi na kuma janye, to sai daidai da irin abin da Abubakar Maɗatai ya faɗi, amma ba haka ka ce ba. Shi kuma saboda ya yi mana ƙarya don ya kare ka, sai ya ce ka ce ka yi kuskure, sannan kuma ka janye. Abu biyu ya ce ka yi, kuma ƙarya ne abu ɗaya ka yi. Wanda inda a ce adali ne shi, kada ya duba ai 'yan izala da wa'yansu 'yan ɗariƙa suna tare, shi Abubakar Maɗatai. Abdul Jabbar in haka ne da ya fito ya ce shi yana neman gafaran Allah, kaga lazumin kuskurensa kenan. Sannan kuma ya ce ya janye wannan abin, yana ƙara janyewa, amma duk da aka Abubakar Maɗatai ya ce sam. Amma yanzu ya fito a wajen ɗan Tijjaniya, ya fito yana cewa ai kaza kaza, shi nasa an karɓa. Kai, Allah ya raba mu da son zuciya. Shi nasa an karɓa. Ina ganin za mu je za mu ƙara jin na Abdul Jabbar shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa
Karo na biyu. Kaji fa, karo na biyu domin jaddada da kuma maimaita. Zai faɗi da kansa.
Barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu.
Kaji, ina sake fitowa karo na biyu. Shi wannan karo ɗaya yayi, amma ka fito kana iyo.
Domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan
Domin daɗa jaddada da maimaita waɗannan
maganganu waɗanda suka jawo cece kuce.
To shi ma wancan ya ce sun jawo cece kuce. Nan kun yi ittifaki da kai da Abdul Jabbar, amma mu je a can baya kun rabu, kai so ɗaya ka fito, shi so biyu. Shi kalmomin akwai taukidi, yana mai ƙara jaddada, kaga da yayi yana tajdidi shi yayi. Yawa, kuma yana mai ƙara bayyanawa, bayani yayi. Ta nan ya fi ka, amma ta nan ya janyo cece kuce. Kun yi ittifaki da kai da Ado Musa.
Wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon
Na janye su, na kuma janye su. Kaga akwai taukidi, ya janye kuma ya kuma janye su tare da me? Yi bayani.
Su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni Da dukkan al'umma.
Kaga lazimin ya ce yayi kuskure kenan, neman gafara da yayi. Amma kai baka nemi gafara Allah ba. Kai kawai janyewa kai. Baka kuma ce kayi kuskure ba, amma saboda rainin wayo na Abubakar Maɗatai ya ce wai ka ce kayi kuskure, wai kuma ka ce ka janye, sai kun mana ƙarya. Sai fa ya je kotu fa, duk ku gama sai ya je kotu. Shi yasa in zaka gina ramin mugunta ka gina shi daidai kanka. Saboda me? Ranaku haka suke kewayawa. Yawmun laka wa yawmun alaika. Satubdi laka al-ayyamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nasi. Haka ne. Yanzu ya jiyo kanku, ya jiyo kanku, shine zaka raina mana hankali. Yaro bai ce baka ce ya ce, ka mai da mu wawaye. Ka laƙana masa, ka bar shi ai ya faɗi mana, shi ma haka kuka ce ya faɗi. Sai kuma girman kai ya hana shi faɗin haka. Sannan kai kuma da kaga ya kasa shine zaka wato zaka taya shi saboda ka raina mana hankali. Tsaya mu sa ya ƙara wannan sai mu je gaba in ma tambayoyi. Shi bai ce yayi kuskure ba. Cewa ya ma musulmai sun kasu, ya mana ƙarya, ya ce wai ya ambace ta kafin ya sharinta ya ba da ma'anar ta wa'in suka ɗauke ta. Kaga yayi ƙarya a can. Ai ko so kake a yafe ma, ai ba za ka yi ƙarya ba. Wai sun faɗe ta kafin su ba da ma'anarta wa'insu suka ɗauka. Kai da kace ƙarami, kace ai yana kana nufin a ce duk baka ba da ma'anar ba saboda ka rena kanka hankali. Har sharhi kai bayan ba da ma'anar sai da kai sharhi. Bayan ba da ma'anar sai da kai sharhi. Amma saboda rainin hankali Abubakar Maɗatai kace wai su baka yi. Daman a cikin su baka ana cewa ana nufin kaza. Wato yanda suke sokwaye haka suka ɗau jama'a sokwaye. Daman a suɓudda baka da Allah ina da tambaya Abubakar Maɗatai, a ban tambayan nan da Allah a bani amsan nan. Daman a cikin suɓudda baka ana cewa ana nufin ko kawai zuwa take lokaci ɗaya ba lokaci biyu ba? Sai da ya tafsili fa ya ce yana nufin, amma ka ce suɓudda baka saboda kun raina wa kanku hankali, dan mu ba ku isa ku raina mana hankali ba. Sannan ka laƙana abu. Wannan bai kamata gwamnati ma ta ƙyale shi ba, akwai ƙarya cikin lamarinsa. Inda so yake a yafe masa, inda so yake a yafe masa, to kawai ya ce na yi kuskure. Eh, na yi kuskure. Kai shi yasa Allah ya ji kan Abul Hasan al-Ash'ari. Allah ya ji kan Abul Hasan al-Ash'ari. Allah ya masa rahama. Shi in ya ɗora mutane akan ba daidai ba, fitowa yake yin shela, faɗi ya ce da ina kan abu kaza, to wannan abu kaza ɗin ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma duk wanda na ɗora akan wannan abun to ya sani ni na barranta gare shi, shi ma kuma ya bar wannan abu. Haka ne ake janyewa. Amma ba ka zo ka ce wai musulmai sun kasu kaso biyu. Akwai waɗanda suka ce wannan kalmar ta ƙarami ɗan ƙanƙani da ka faɗi, wannan kalmar cewa kuskure ne, mu kenan ahli sunna. Mu kenan ahli sunna. Akwai kuma waɗanda saboda siyaƙi da kaza sun gamsu da abin da ka faɗi. Sun gamsu. Sannan sai ka ce to kai ba za ka tsaya kare kanka ba, kai ka janye ta. Amma saboda Abubakar Maɗatai ya raina kansa hankali ya ce wai ka ce ka yi kuskure. Shi yasa to ga tambayoyi zuwa ga Abubakar Maɗatai, ko ka bugo ko ka sa a bugo.
Idan da gaske kuke ku masoya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, me yasa da shi wannan yaron yayi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ƙarami ɗan ƙanƙani, ba wanda ya fito cikin ku yayi masa raddi sai da yaron ya fito da kansa? Dan Allah, ko ahli sunna ne kaɗai suka ji, ku ba ku ji wannan abu ba? Muƙaddara ba ku ji ba, sai ahli sunna suka fito suka ce fa ga abin da yaron nan yayi. To dan Allah me yasa Prof bai yi magana ba, kai ba kai magana ba, ba wanda yayi magana cikin ku har sai da yaron ya ƙara fitowa shi daga cikin ku ɗan cikin ku yayi wannan surutu? Da Allah muna so ku ba mu amsa. In ba ku ji ba sai ku zo ku ce eh, ko ku turo ɗalibanku ko jahilanku su zo su ce eh, tun da yi wannan ɓatancin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Prof bai ji ba, Abubakar Maɗatai bai ji ba, Nura Arze bai ji ba, waye bai ji ba, waye bai ji ba, duk ba su ji ba. Shi yaron kawai shi ya ji, shi ya ji ana cewa ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, shi kaɗai ya ji, duk ba ku ji ba. Sai ya fito ya janye. To wannan tambaya ce da Allah wacce ina buƙatar amsar ta, me yasa ba ku fito ba? Ina buƙatar amsar ta, me yasa ba ku fito ba? Sannan tambaya ta biyu zuwa ga Abubakar Maɗatai, ga 'yan Tijjaniya, ka ce su ɓita harshe ne. To da Allah ina so ku gaya mana, daman a suɓutar harshe idan aka yi shi akan yi tafsili a sharhin abin da ake nufi a fito da ma'anar. Dan da ya ce ƙarami sai ya ce yana nufin ɗan ƙanƙani. A sabaƙul lisani da Allah ana irin wannan. Hal indakum min kitabin fatukhrijuhu lana, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. A wani littafi suɓuta harshe ake yi kuma ai sharhi da Allah? Wannan tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta biyu. Sai tambaya ta uku zuwa ga 'yan Tijjaniya da kuma Abubakar Maɗatai. Da Allah daman sunan annabawa akan yi tasghirinsa, akan yi tasghirinsa sunan annabawa, ko kuma sunan Allah akan yi tasghirinsa? Tunda magana muke a janibin manzon Allah, sunan annabawa, ballantana ma fiyayyensu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk ciki ya fi kowa. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, faqad sasa insal khalqi turan wa jinnahu, a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. To tanan kila wani ya ce eh, saɓani ne, wa'ansu malaman in ma suka bi ta nan, wa'ansu malaman suna ganin za a iya tasgiri, shi yasa Shehu Ibrahim yayi, wa'ansu ga kaza ga kaza. Sai mu ce ma to kai a matsayinka na masoyin manzan Allah, kai a matsayinka na inda aka yi saɓani, za ka fi ɗaukar gurin da hankalinka kwance ya ƙini ne girmama manzan Allah ne, da kuma wanda mashkukun fihi, wa'insu suna gani wa'insu ba sa gani, in ma akwai saɓanin kenan. Kai a matsayinka na masoyin manzan Allah da kake ta tada jijiyoyin wuya, wanne kai ka zaɓa? Wanne kai ka zaɓa? Na tabbata idan kai masoyin manzan Allah ne na gaskiya, ko a baki yanda kuke nunawa wa Shehu Ibrahim, to ka ban mashkukun fihi, ka ɗau wanda yake da yaƙini. In ka ce fahawa abduhu, kai dai ka san ba wanda zai ce ma kaza ƙaulan wahidan. To da Allah idan saɓani ne, wanne kuka ɗauka? Tambaya ta uku kenan, shin ana tasghiri ga sunayen annabawa? Idan ka ce waɗansu suna ganin za a yi, waɗansu suna ganin ba za a yi ba, to kai a matsayinka na masoyin manzon Allah wanne ka ɗauka? Wannan tambaya ta uku kenan. Tambaya ta huɗu, Abubakar Maɗatai, da Allah ku kawo mana inda yaron nan ya ce ya yi kuskure shi, inda ya ce shi a matsayinsa na ɗan gidan Ado mai karama kuka a Bauchi ya yi kuskure, da Allah ku kawo mana.
Ku kawo mana inda ya ce ni na yi kuskure. Tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta huɗu. Sai tambaya ta biyar. Shine daman idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce ya yi kuskure, daman ana yadda a karɓa. Daman ana yadda a karɓa. Bayan ya zagi manzon Allah har sharhi yayi a wajen zagin. Sannan sai ya zo ya ce ai ya yi kuskure. Kuskuren da bai faɗi ba, bai ce yayi ba, kace ya ce yayi. To daman in ya ce yayi, daman ana karɓa. Da Allah kai ne mai karatun kitabu shifa, ka ɗauko mana daman ana karɓa. Sannan abu na gaba, da Allah ina ne musulmai suka kasu zuwa ga ya ce wa manzon Allah sallama ƙarami ɗan ƙanƙani? Kuma da Allah a cikin wannan tambayar ta ƙarshe ce. Na yi tambaya ta nawa? Ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, na yi ta biyar. Ta shida shine ina ne musulmai suka kasu kaso biyu a cewa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, su waye? Da kuma wanda suke ganin a bai kamata a ce masa haka ba, su waye da Allah? Sannan tambaya ta ƙarshe, da Allah ku bambanta mana tsakanin abin da ɗan gidan Ado ya yi da kuma abin da Abdul Jabbar ya yi. Shine da Allah ku gaya mana bambanci cewa ya ce ya yi kuskure. Wai ku ne yau kuke cewa ai Dr. Idris ai da kaza ya ce shi ma da an karɓa. Ku ne ‘yan ɗariƙa kuke faɗin haka? Ku ne kuke faɗin haka? ‘Yan ɗariƙa. Ku ne kuke faɗin haka cewa in mutum ya fito. Na ji an ce to ina ganin zan buɗe layi don ina ganin ana yi min rubutu ko kyamara. To amma ban san abin da yake faruwa ba. Shine nan wayannan tambayoyin kenan. Zan buɗe layin waya. To ina ganin minti ɗaya za ne haka. Ok, wai kyamara ce ba ta nuna bidiyo da kyau. Shine tambayoyin da nake da su kenan. Idala ku turo wanda zai bani amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan wadawa muke magana?
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Kana magana da Salihu ne.
No, na'am Malam Salihu, kaji
Kana magana da Salihu ne malam.
To, kaji tambayoyin da muka yi ko dan mu tsaya a kansu. Tambaya ta farko shine kafin yaron nan ya fito.
Na san ba za ku ba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wato akwai abubuwa wanda ba za su taba amsa maka ba, ko da sun zo za su sauka akan tambayoyin da kai, don ba kai ba su da amsa sai dai tabbatar da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci muncin ayoyin alqur'ani da suka girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma shi idan da a ce wani ɗan izala ne ko ya fassara mu
To ina ganin
da gane ba. Sannan kuma suka
kana da matsalar network, ban sani ba ko ni ne. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, muna ji.
Malam, barka da warhaka.
Na'am, barka da warhaka dan uwa.
Adalla ne, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Kai ma Allah ya saka ma.
Ubangiji ta'ala ya kiyaye harshen ku, ya kiyaye zukatan.
Amin, Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
Amin da tsare. Wa'annan mutane akar makallahu, idan ka lura da al'amarinsu, wato kusan da a ce waliyansu za su fito su zagi Allah ko su zagi manzan Allah, wallahi tallahi za su furta wannan abun da wa'ancan waliyan nasu suka faɗa ba tare da duba wannan abun daidai ko ba daidai ba.
Ai abin da ya kai yaron kenan. Shi ya zaci haka Shehu ya ce, to tunda Shehu ne ya gaya manzon Allah haka, shi ma tsaya ya bi Shehu, ai haka yayi.
Shehun haka ya faɗa, to shi nashi barnan da ya zo sai ya sake buruntu kuma sama da na shehun.
Sosai kwa, dan yayi shari ya ce yana nufin, wato Shehu yana nufin ɗan ƙanƙani. Ya kai ce.
To ka gani, to kaga laifinsa ma ya fi na shehun. Shehu shi ya fara, inda su Shehu gaba da komai yake a wurin su za su hau hankali kwance. Ko da ya tashi yin bayani kuma sai sake yin barna kuma sama da na Shehu ɗin. To wannan shine kawai, saboda haka Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya taimake ku, ya rufa mana asiri, su ma kuma ya ganar da su.
Amin. Amma na ji ana cewa wai ba a ganin bidiyo. Ina ganin zan sauka in dawo.
Eh, lalle hakika bidiyo ba ya fita ma, bidiyo ba ya fita.
Okay, to ban sani ba kuma ban san.
Eh, bidiyo ba ya fita.
Eh, amma Amma tunda ana ji na tartar.
A'a, yana fita, sauti kan yana fita normal, yana fita normal.
Okay, to wallahi ban san dalili ba.
Eh, bidiyo ne ke da matsala, bidiyo ne ke da matsala.
Okay, to ba matsala.
Eh, madalla, Allah ta'ala ya tsare mana imani.
Eh, amma da Allah ko ka ji inda ya ce yayi kuskure shi yaron?
A ko da wasa bai faɗi haka ba, ko da wasa bai faɗi haka ba.
To amma Abubakar Maɗatai ya ce ya faɗi.
To malam, wa'annan mutane ba akan son rai suka ginu ba. Akan son rai suka ginu ai.
Eh, wallahi ya ce wai ya faɗi.
Eh, akan son rai suka ginu. Mu muna tare da hatta mabiyansu in wallahi tallahi ba su ɗauki mutanen nan akan mutanen Allah ne ba. Wannan wallahi yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Gaskiya ne.
Saboda suna nuna, suna bayyana son ransu in a fili. Dukkan mu in ni nan da nake maka magana, wallahi a cikin wannan nake, amma da na ga abun wasa da hankali yayi yawa a ciki, wallahi haka Allah ta'ala ya wannan abun da suke zama sanadiyan ganewar mu sunna. To yaushe za a zauna abu ya zama harka na siyasa, nan inda kake da buƙata ka gyara ko da a murɗe yake, inda yake a miƙe ka karya.
Ba matsala, Allah ya sa mu dace.
Eh, ai mutum ko da bai da ilimi iya da hankali. Ko mutum bai da ilimi iya da hankali. Suna yawaita wannan al'amarin, yana yawa wallahi. Yanzu wannan abun da aka faɗan nan, inda a gefen sunna ne aka samu wannan abun, wallahi tallahi yau da sun kare da duniya da shi.
Kai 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 kai. Wai kaji, wai yanzu Abubakar wai Maɗatai ne wai yake cewa a yi kuskure a janibin manzon Allah, wai a fito a ce an yi kuskure shikenan a ƙyale mutum. Kai.
To haka yake, haka alƙadi ya faɗa a cikin Ashifa'in ne malam. Haka malamai suka tafi kan haka ne, ko kuma wannan ne za a fara yin wannan?
Wannan mutumin akwai son zuciya.
Kuma me yasa bai yi wa Abdul Jabbar wannan ba?
Gaskiya ne, tunda ya fito ya ce shi na Abdul Jabbar ma ai ya ma fi wannan.
Bai yi wa Abdul Jabbar.
Shi da ya ce yana roƙon gafara Allah. Amma kaga kenan lazimin ya ce yayi kuskure.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ya ce yana roƙa wa ma musulmai.
Wannan mutane ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma kaga shi wannan fa shi bai ce yayi shi ai bai ai san baka ji abin da ya ce ba, wai ya janye. Wai kuma wai musulmai wai sun kasu wai gida biyu, akwai wanda sun yarda da abin da ya faɗi.
Eh, na ji, na saurara duka. To su waye suka yadda da abun da ya faɗi in a janibin annabi? Waye ya yadda? Ta ina zaka kaskanta annabi kuma ya zama yabo ne? Ni kan wani irin masifa ne wannan ne?
Eh, ka san da yake
Yanzu don Allah da annabi, yanzu abunda Dr. Idris ya faɗa, Imam Idris ya faɗa, ya kawo ayoyi da hadisai.
Ya fito ma ya sharhin abin da yake nufi, suka ce sam. Sai da ya sharhi fa suka ce sam.
Shi kuma wannan wani aya za a kawo mana na ka cewa manzon Allah dan kankani, wani aya ne ko hadisi zai goyi bayan ka cewa abu dan kankani?
A babu.
Yanzu in aka ce wani ya fito yana bayanin Ado Musa, ya ce Ado Musa dan kankani ne cikin mutanen Bauchi, dan Allah da Annabi zai gamsu da wannan magana?
Kai. Zagi zai yi, zagi zai yi. Ai ka san tarbiyyar zagi suke da ita.
To ta ina kuma zai zama wannan abun yabo ne a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba rainin wayo ba?
Kai.
Shehun ku ya fito ya ce wa manzon Allah jahili. Ko ba haka Shehu Ibrahim ya faɗa ba cikin tafsirinsa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi dan uwa, wa'annan abubuwan nan mutanen nan a
To amma mutane ne masu son rai, masu abun al'amarin nasu abun a tausayi ne wallahi malam, abun a musiba ce wannan tsari wallahi.
A wallahi musiba ce, amma dai sai an masa haddi, sai an masa hukunci duk yanda za su yi, sai an masa hukunci.
Allah ta'ala ya kiyaye mu. Ubangiji ta'ala ya ganar da su in masu ganarwa ne.
Amin, amin. Amin. Kai, dan uwa, kai addu'a ta musamman. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na muna jin ka, da wa muke magana?
Salam, Malam Alkanawi.
Na'am, an lafiya.
Allah ya Zainab ne daga Adamawa.
Okay, sanda zuwa Malama Zainab.
Yawa. Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin. Wai amma Malama Zainab, kin ji inda yaron nan ya ce yayi kuskure?
A'a, ya ce dai ya janye.
To Abubakar Maɗatai ya ce wai ya ce yayi kuskure kuma ya janye.
A'a, jiya na ga abun nan na Abubakar Maɗatai din.
Kai, wayannan mutanen.
Yace ya cewa kawai yayi, bai ce yayi kuskure ba.
A gashi ma ya ce ma ai musulmai sun kasu ma gida biyu, akwai wanda sun gamsu da ƙarami ɗan ƙanƙani.
Yawa, to wasu ɓangare sun yadda, mu ne ba mu yadda ba kenan.
Eh, a'a, mu ne mana, ai mu ne muka ce ai ya ci mutuncin manzon Allah dama.
Allah ya sauwaƙe muka ba su da adalci sam. Abin da nake so in faɗa maka.
Na'am.
Kasan idan kuna program ku dinga yawan sa maganan wannan mutumin din. Mutane da yawa ba su gani ba. Jiya, shekaran jiya na duba a abun nan a media. Akwai wani ɗan ɗariƙa da yake tambaya. Ya tambayi ɗan uwan shi, ya ce gaskiya ne aka ce yana tambayan shi, ya ce Sayyidi Nasiru ya zagi annabi. Shine sai wancan din sai a test ne sai ba shi amsa, ya ce ƙarya ake mishi, shi yabon annabi yayi. Amma sai Alkanawi da su waye sai suka yanke, sai suka ce suka mishi sharri, suka ce ai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su rama ma Mala Idris abunda aka mishi. Ba wani zagin da yayi, shi yabo ne yayi. To ina ga wancan din gani ba. An gane?
Na gane.
Yawa, wancan ɗin ina ga mutane ba su gani ba, kawai wani ana gaya mishi ne kawai da baki. To yanda suke ganin su waɗanda su uku suna kururuta na malam ɗin nan, ba za su tuna wannan ɗin maganan ɗin zai fito daga bakin shi ba.
A gashi ma ya to Allah dai ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, ba matsala insha Allah. Amma ko ma ya wannan fa, ko ya gani fa, akwai datti ne, akwai datti wannan hanyar da kika ganta.
Dinga sawa a dinga a sassake shi. Nan kuma akwai wani abun nan ma da na gani, abun da shi malam shi Nasiru din ya faɗa. Bari zan tura maka. Ya yanke ya sa akwai magana da ya faɗa ma kan manzon Allah. Ba san ko ka gani ba kafin wannan din.
Okay, to ba matsala insha Allah. Assalamu alaikum. Network ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, akramakallah.
Malam Muhammad, an lafiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
To alhamdulillah.
Ya aka yi da alhinin wannan lamari?
Allah ne ya sa mu dace.
Kai kai, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am, Malam Muhammad. Malam Muhammad. Eh, nace
Jiya. Na'am.
Eh, cewa ne ka saurari topic ɗin da muke kuwa?
Na saurari, ai abin da ya faru shine na so in kira ka tun da daddare, sai ina ganin lokacin kai barci, ban san in takura ka, ko in kira malam kaki su, sai ina ganin duka kar in takura ku. Saboda jiya ina komawa gida, ina komawa gida daga aiki, ina shirye-shiryen in kwanta kenan, kawai malam sai na shiga, sai na hau kan YouTube, sai na ga Maɗatai abin da yake faɗi. Na ce to bari dai ban sauraron mutanen nan ba ko da wani lokaci ba, amma tunda akan wannan kadiya ne ga kiraye-kirayen da ake yi sun ki cewa komai, bari in saurari abin da yake faɗi.
Malam, yadda ka san in sa hannu a ka in fasa ihu a cikin ɗaki, haka nake ji. Saboda na farko, akaramakallahu, abin kunya ne ma ya nuna a gare shi, shi a gare shi abin kunya ne. Na farko, wallahi Maɗatai a jiya ya nuna min cewa ya nuna tsiraicin shi, ya fitar ma mutane su gani a fili.
Allah.
Sun nuna mana duk abin da suke yi akan manzon Allah ƙarya ne, ƙarya ne.
Ƙarya ce. Gaskiya ne.
Wannan gunkin nasu, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, su ne a gabansu, ba annabi ba. Wallahi ba annabi ba.
A su ne. Su ne.
Duk wanda ya rudu da cewa malam wa'innan mutanen suna yin wannan abun don annabi ne, wallahi billahi ya ruɗi kansa.
Ya ruɗu, gaskiya ne.
Ya ruɗi kansa.
Gaskiya ne.
Ya ruɗu kuma ya ruɗi kansa. To yanzu ma okay, yanzu kamar yadda ake ta bayani, ga littattafai an kawo an karanta, shi ma ya kawo ya karanta, ga hukuncin wanda ya zagi ga manzon Allah ko da ya tuba. Amma Maɗatai, ka buɗe baki ka ce wai Malam Nasiru Ado wai ai shi kuskure yayi. To me hukuncin kuskuren? Kuma baka gaya wa mutane hukuncin kuskuren ba. Wai har yana kuma faɗin cewa suna da hujjojin da za su kawo. To akaramakallahu, shine zan ce a nan, don Allah ku yi ƙoƙari cikin malamanmu da suka kulla yarjejeniya da su, a samu ɗaya daga ciki da Allah wani ya jara'a, in shi ba zai saurare ku ba shi Maɗatar. Cikin malaman nan namu wa'insu, ku samu wa'insu su yi masa bayani, ya fito ya gaya ma duniya hujjan da suke da shi akan wannan abu da Nasiru ya yi. Don Allah a yi mana wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ya fito ya gaya ma mutane, ba su su fito ba in ba za su iya ba.
Suna da hujja. Gaskiya ne, ya faɗa haka. Ya faɗa haka, suna da hujja.
A'a, shi wallahi ya faɗa malam akaramakallahu, daga farko fa har ƙarshe sai da na ji abin da ya faɗi. Su wai suna da hujja,
Allah ya samu dace.
suna da hujjan da za su bayar. Abun ma da ya fi ƙara ɓata min rai kenan ai.
Allah ya sa.
Bayan kullum kuna karanto karatu cewa ga idan mutum ya tuba, ya kuskure ya tuba akan zagin manzon Allah, ga hujjan. In yayi da gangan ga hukuncin, in yayi da gangan ga hukuncin.
To.
Akwai wani tsira ne akan, akwai mafita akan mutumin da ya da baka da janibin manzon Allah, akwai tuba a gare shi, akwai mafita, ai da mafita. Amma har ma akaramakallahu ya face abakaramakallahu ya fa ƙara kamar abin da ya tuka kama wancan yaron na Zaria.
San zuciya ne.
Wannan ga nan da suna
Sukairij.
Sukairij, cewa fa wannan kalman tana zuwa da tazimi.
Allah ya samu dace.
Ban sani ba malam ko baka saurari abun ba ne gaba ɗaya wanda yadda ya karatun shi Maɗatan ba.
A na saurara kakaf daga farko har ƙarshe na saurara.
To ya faɗa cewa tana zuwa da yanzu kafin in kira kan nan ina ƙara kan sauraron magana kenan.
A ni ma na ji. Na ji, ni ma na ji. Ni ma na ji ya faɗa.
To yanzu wannan yanzu ya zama kenan duka malaman da suka zo kamar yadda yake a cikin littattafan da suka zo cewa wannan hukuncin na biyar malaman Kufa da suka kawo saura ba su yadda ba. Ok, yanzu dole sai an bi su, dole su za a bi su, su shafe wa'inda suka shafe su.
To ma yanzu ma dan girman Allah, inda gaske mutum masoyin manzon Allah ne, aka samu jayayya, wani ya ce a'a ba a yi, wani ya ce ana yi, ballantana ma kuma ana yi ɗin kuma akwai suka akan manzon Allah, yanzu kai kayi, yanzu kai kayi akan manzon Allah, wa'insu suna ba a yi don girmamawa, ba a tasgiri don girmamawa, wa'insu suna kai in ba maƙiyin manzon Allah ba kama ɗau ana yi kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi tun jiya nake cewa malam dole ya kamata a tashi da raddin wannan magana. Ni na fi ƙarfafa cewa malamanmu da suke layazin da su, dole wani ya je a same shi ya fito ya ma mutane bayani. Yana buƙatan tsiyewa shi kansa maɗatan fa.
A su fito dai su bayani su. A ai kana ji, ai su fito su bayani yanda zaka gane su ma munafukai ne. Ai da Dr.
Maɗatan fa ba abin kyalewa ba ne malam, billahi lazi ina mai rantsuwa da Allah, maɗatai ba abin kyalewa ba ne, wannan magana ya wuce wasa.
Idris yayi, kaga kana ji, yanda zaka gane su ma malaman naku munafukai ne. Abin da zaka gane, yanda zaka gane su ma malaman naku munafukai ne, kayi haƙuri. Ai sun yi bayanin ai na Dr.
Na'am.
Idris.
To yanzu ai gwara ma Abubakar shi Maɗatai ma ai gwara shi wallahi.
Na'am.
Kaga dai shi nake wa raddi ko wallahi gwara shi.
A ai abin ka gane abin da nake magana a kai, ai ka gane abin da nake magana a kai a karawa kallahu. Ai still kamar yadda ka'ida namu na ahlus sunna da kuke karantowa da yake a littafai ko da yaushe, dalilai da suke sa a fitar da mutum daga cikin ahlus sunna misali, ai duk bai ba su fita daga wannan ka'idar ba.
A'a, ai kana ji?
Haka ne.
Eh, abin da ke faruwa ni ma ai ban kama sunan kowa ba. Munafukai munafukai.
A'a, wai abin da nake magana wannan ba sai an magana wannan kowa ya sani a haka.
Ai ai babu wanda ya ce ai ba ahli sunna ba ne.
Ai shi yasa nake magana cewa na'am.
Ai babu wanda ya ce su ba ahli sunna ba ne. Babu wanda ai ya bari.
Alhamdulillah, yawa to ai ina son in gina magana ne akan haka misali.
Na'am.
To kamar yadda ya zama a haka, ai shi yasa na ce su su fito su yi mashi magana, ba wai su magana akan yanzu idan kuka je saurare ku.
A'a, to yanzu tsaya. In dai kana so ka ce wato ta ƙasa za su yi masa magana tunda suna tare ba sai sun fito ba, to me yasa ba su yi wa Dr.
Na'am. Na'am.
Idris wannan ba? Ko shi ɗan bida'a ne su su Abubakar Maɗatan?
Nan ba ta kasa nake magana ba fa, ai ka duba maganar da na yi ba ta kasa ba. In suka yi masa magana ya fito ya hau kan midiya ya ai ba zai yi wannan abin ta kasa ba. Magana da janibin annabi ai bai yi wa ta kasa.
Okay. Eh, to shikenan idan sun ji ka.
In aka yi ta kasa kuma ai an kara munafuncin kenan malam.
Allah ya sa mu dace. Eh, ahli sunna suna da hankali.
In aka yi ta kasa an kara munafuncin kenan.
Nan ga akwai waɗanda suke ta kira Malam Muhammad, ina ganin za mu ba su dama su ma, afwan.
Ai abin malam shikenan.
Eh, amin.
Allah Allah
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
littattafan da suka zo shi.
To ina ganin ɗan uwa kana jin wannan Nana. Har yanzu dai muna nan, tambayoyi ne muka yi zuwa ga 'yan ɗariƙa, musamman zuwa ga Abubakar Maɗatai. Daga cikin tambayoyin da muka yi shine, shin wannan zindiki da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kuskure? Ya ce yayi kuskure shine tambayar da muke. In ya ce yayi kuskure, da Allah mu ba mu ga gurin ba. Na'am. To ina ganin dan uwa baka wannan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Sheikh.
Sheikh, an lafiya?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Sheikh. Sheikh, ina jin kai ne dan Kano, anya ba za ka bani amsa wayannan tambayoyin ba?
Sheikh, ina farkawa daga bacci.
Eh.
Na ga maganar na turo ma, ashe kai ka riga ka.
A ni ai na ganta tun yaushe, ai ni tun jiya ma ni na ganta. Nan yana bayani kuwa. Amma kana ji? Wai da gaske wannan yaron ya ce wai yayi kuskure?
Na'am Sheikh. A'a, ba magana ya ce yayi kuskure.
To Abubakar Maɗatai yayi ƙarya kenan, dan ya ce wai ya ce yayi kuskure.
Ai dama ya saba.
Kai, wayannan mutanen ba sa tsoron Allah.
Ba yau ya fara.
Amma a duniya social media ai ba ɗaki ba ne, ba zawiya ba ne.
To ai tunanin su kasan fahimtar ba koyaushe ake ga suke fahimta sosai ba.
Ƙarya a duniya. Okay, to gaskiya ne kuma.
Tunanin sa har yanzu magana in sun iya inda suke kai.
To amma Sheikh, ka san wani abu?
Na'am Sheikh.
Da Allah wai yaron shi ma yayi ƙarya. Wai ya ce ya faɗi kalmar kafin ya dawo yayi bayanin ta yayi sharhi wai aka ɗauke ta. Amma mu mun ji uwa sai da yayi sharhin ta ma bayan ya ce ƙarami ya ce yana nufin ɗan ƙanƙani, ko ba haka ai ya ce ba?
Ai bayan ya yi fassara sai da ya zo ya ƙara yin sharhi a kai.
Ka ji ko?
A Hausa duk abin da aka ce ƙarami, to in kana so ka nuna ƙanƙantarsa sai ka ce ƙanƙani. Ya kai matuƙa wajen ƙanƙanta ke.
Sai ma da ya ce ma yana nufin, amma kaji da yake maƙiya Allah ne wai su ɓidda baka ne. Har shari ake amma wai su ɓidda baka. Kai.
Abin da zai baka mamaki
Eh.
a gurin ka tsaya ka duk mai hankali ya sani ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a gaban su ba.
A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi hannunsu ne a gaban su. Yanzu shi wancan dattijan ko in ce tsoho na can wannan na wajen koki arzai. Haka ai shiru kake ji. Kuma lokacin da ya
Na ma yi tambaya, kana ji? Sheikh, ai tambayar da na yi nace da Allah kafin yaron nan ya fito ya ce yayi kuskure, ita ce tambaya ta ɗaya don rubuta tambayoyin da yi.
Da Allah wani daga cikinsu ya fito yayi wa yaron raddi, kai ya ma ce ma yaron yayi kuskure. Akwai wanda ya kansa.
Ɗariƙar Tijjaniya. Ban ga ko mutum ɗaya a social media ko a ɓangaren mata ba. Da na ga ya fito ya yi suka har ma ya ƙaro da wani abu da ni hankali na bai taɓa kaiwa kansa ba. A silsilar sai karkara a gidan babarsu ta ya kirkira a gidan babarsu ta cin mutuncin Nasiruddin Albani. To akwai wata kalma da ya kwatankwacin irin kalmomin da Abdul Jabbar ya dinga akan malaman musulunci, wacce yake cewa Annabi Nasiruddin Albani ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mushi.
Allah ya samu dace.
To kaga wani da ya kawo wannan magana ya ce ƙari ne akan wancan abu, to a nuna musu inna shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga shi ziyada ce ma ya kawo akan wannan magana tasu. To shi kaɗai na gani da sun shi ma kuma ya sha zagi a gurin su.
Ya salam. Allah ya samu dace.
Amma dai a waɗannan ban ga ko mutum.
A eh.
Ai kaga yanzu a cikin maganar tasa shi Abubakar Madatai. Kaga yanzu har wata ƙofa, wata kafa yake bawa Dr. Idris. Saboda yanzu an biyo ta kan ɗan uwansu.
Eh, waida ya ke faɗin haka.
Kuma lokacin Taron jahilan da suke.
ɗan ɗariƙa ne. Eh, ɗan ɗariƙa ne ke faɗin haka wai. Kai.
Aka yi kafin a zo ganin a taron jahilan nan da suka yi na gadon kaya. Kaga ai shi yake nuna ko ya tuba sai an mai hukunci.
Haka ya ce, gaskiya ne. Haka ya ce, gaskiya ne.
Amma kuma nan ya ce ya jai.
Eh, haka ya ce ko mutum ya tuba, amma yanzu da yake ya biyo ta kan ɗan gidan shehu, jikan shehu, ɗan cikin ɗariƙar bid'a, to kaga dole a ɗan sassauta. Allah ya sa mu dace Sheikh, nan ga wa'insu suna ta kira.
Allah ya taimaka.
Amin Sheikh. Eh da Allah ku ringa musu adalci, in dai wani ya ji yaron nan ya ce yayi kuskure, da Allah ya gaya mana. In kuma baka ji ba to sai ya tabbata Abubakar Maɗatai ƙarya yi mana. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Alkanawi, barka da aiki.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida?
Alhamdulillah, sunana Ahmad Bala daga jihar Gombe.
To Malam Ahmad Bala, muna jin ka daga jihar Gombe.
To, Malam, na farko ina maka fatan alkhairi, ƙoƙarin da kuke yi. Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ine ma.
To, sannan na
Ya salam. Kana da
ni na koyi darasi akan ta sosai sosai.
Na'am.
Na ce na koyi darasi akan wannan kadiyoyin da suke faruwa gaskiya. Wayannan bayin Allah da suke ta surutun cewa su ne masoya manzon Allah, idan an taɓa manzon Allah red line ne, babu daga kafa, babu komi da komi. Sannan shi wannan Nasiru Ado da ya zo ya soma yayata wannan abubuwan, ko wata biyu bai yi ba sai Allah ya jarrabe shi. Kuma munin su ma ya yi yawa. Kaddara misali abinda Malam Idris ya faɗa, musallama akan cewa ya yi kuskure misali, usulubi misali. To amma ga wannan kuma shi maganan da ya fata karara cin mutunci ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sun shiga tsaka mai wuya. Shi wannan malam Madatai da ya fito ya maganan nan, wallahi rejo ne kawai ya mishi yawa. Mutanen Abdul Jabbar suna hawansa, mutanen Ali suna ana hawansa, shine ya fito ya dan
To amma tsaya, idan zai fito sai ya mana ƙarya. Yaro bai ce yayi kuskure ba, ya ce yaro ya ce yayi kuskure, sai ya mana ƙarya ya faɗa abin da yaron ai ya ce mana.
To ai son zuciya a dole ya fito yayi maganan ma, ai bai so yayi maganan ba ma. Son zuciya ne kuma a dole ya fito yayi.
To ma shikenan ma yanzu karatuttukan da yake a baya duk ƙarya ne, cewa ko mutum ya tuba sai an kashe shi. Kayi kuskure, tsaya. Menene alamomin tuba? Menene alamomin tuba?
Na farko mutum yayi nadama.
To kaga kayi nadama, ka yadda kayi i'tirafi kayi kuskure ko. To yaron bai ce yayi kuskure ba.
A bai yi ba, bai yi ba.
To amma saboda son zuciya, saboda ƙarya, Abubakar Maɗatai saboda rashin tsoron Allah kace ya ce yayi kuskure. Wato yanda suke ba su da ƙwaƙwalwa haka suke tunanin duk al'umma ma ba su da ƙwaƙwalwa.
To ai Allah ne yake bayyana cewa son zuciya suke bi. Gaskiya ne. To sannan Malam Alkanawi, zan yi magana na biyu, amma ya haƙuri, gaskiya zan faɗi suna. Ai haƙuri don Allah.
A kar ka faɗi suna. Eh, kai haƙuri, kar ka faɗi suna.
To ba damuwa. Malaman da suka fito suke ɗan yin suka, wanda dai muna ga dai muna tare da su, ahli sunna ne. Don Allah ni na bibbiyi fejunan su in gani su fito su yi magana. Wallahi ni ban gani ba gaskiya, Allah bai nuna min ba gaskiya. Ya kamata su fito su yi bayani. Sannan kuma ina isar da jinjina wa Sheikh Lawan Trump, irin karatukan da yake, gaskiya Allah ya saka mai da alkhairi.
A wallahi Malam Lawan alhamdulillah gaskiya ne.
Muna fata sauran ma za su fito su cire. Na'am.
Malam Lawan wallahi ya cancanci jinjina wallahi.
Wallahi Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin amin amin.
Muna mai kyakkyawa, akwai ikilasi a dawansa. Gaskiya.
Amin, muna masa kyakkyawan zato.
Mu dai fatan da muke shine gaskiya a ci gaba da yaɗawa a gane wa ainihin ne maƙiyin manzon Allah. Allah ne yake nuna musu asiri.
Gaskiya ne insha Allah.
Allah ya tabbatar da mu akan sunna.
Wallahi haka ne. Amin amin amin, Allah ya mana haka.
Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya mu yi amfani.
Amin amin amin. Ina ganin to na kusa tashi. Kina ji ina karatu kina cewa wai ya zo yayi wanke wanke, ai sai a zata da ni wai ake duk maganar da kika yi tana shiga. Ka je ka kai. A to ga wani dan uwa yana kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Aminu.
Ya sheka ya kumullah.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, barakallahu fik.
Amin. Malam Aminu, da Allah muna da waɗansu tambayoyi ne, wai da gaske Nasir Ado Musa ya ce yayi kuskure ko dai Abubakar Maɗate ne yayi mana ƙarya?
Gaskiya ni ban ji ba. Na dai saurari duka bidiyoyin guda uku, da wanda ya na farko da na biyun da ya yi da na ukun, duk ban ji ba gaskiya.
To shi ya ce
Na ukun ma kwaba ya sake mance na hudun kai. Wanda ya fito ya ce shirka ta yi masa sauƙi akan zagin manzon Allah. Haka ya faɗa.
A'a, ba wai zagin manzo Allah dai ai ya ce ba.
A na gane.
Eh, su'ul adabi.
Abinda nake so in ce a Malam Alkanawi, wato a cikin maganganun Abubakar Maɗatai akwai warwaran kai.
Eh.
Ka duba lokacin da ya zo yake magana da ya kawo kadiyan Malam Idris, ya baga maganganu har ya kyasa da jiki. Amma da ya zo kan Nasiru Ado sai sassa mu da har yake gwada cewa wai ai maganar Nasiru ta farko ta fassara ta gaba, ta fassara ta ƙarshe. Okay, shi maganar Malam Idris ne farko ya fassara ƙarshen ba ko ƙarshe ya fassara farko ko na a Nasiru Ado ne farko ya fassara ƙarshe.
A
Kano munafinci ba. Wannan shi kwaba ya yi ma asalin kwaba ya nuna cewa shi Nasiru Ado moloho ne.
wallahi sun matallahi.
Ka fito ka ce ɗan ƙarami, ka ce ɗan ƙanƙani, wato kana ƙara bayani wa mutane a gane me ake da ƙarami, ka ce ɗan ƙanƙani. Don Allah, wani in ba mutum munafiki waye ya zo ce wannan mutum wai wasu da baka ne wannan? In ba mutum munafiki ba ne.
Wallahi sun matallahi haka.
Da sanin ta yi faɗa fa wani ce wannan su da baka ne. Amma fa na Malam Idris ba bayan ya jero wannan suna san da yake kai manzon Allah, Allah ya saka masa alkhairi da ya zo mana musulunci, ba irin wannan taimako muke nufi ba. Amma mutane suka kekeshe suka ce yayi kuskure a kuje da kisa kawai. Mun banda munafici ka zo ka ce ya tuba, sai ya tuba shikenan, kai ba ka ce ko mutum ya tuba ya kashe shi.
A eh.
Ko wata ne ba yayi wannan karatu ba. Kai, amma mutanen munafikai ne.
Wallahi sun matallahi.
Wallahi mutanen munafikai ne. Ko muna jira muna ƙara zuba ido makari ya fito yi karatu da su malaman usulubi su fito su mai da radi akan wani abu, ko dai ban ji yayi magana kai ba, muna jiran su. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin Malam Aminu. Mun gode. To na kusa tashi, eh, na kusa tashi. Ga wani ɗan uwa nan yana kira. Eh, ku bari waɗanda suka yi kira ake kira su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam Kalam,
Na'am, barka da zuwa. Malam Muhammad ne.
barka ka da ya kai
Alhamdulillah.
ya wajen ku.
Alhamdulillah.
To wallahi na dai kira dai in ji lafiyan ka ne in gaishe ka wallahi tsakani na da Allah. Ina so batun ka ne ina so ka kuwa ne wallahi.
Allahu Allahu akbar. Kai ma Allah ya soka.
Wallahi.
Allah ya shiga lamarinka.
Amin summa amin.
Allah ya faranta ma duniya wa lahira.
Amin summa amin. Amin summa na yi ce in gane ka amma Allah bai bani iko ba.
Allah ya sa. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace to insha Allah wani rana mun gamu. Kuma insha Allah dai da sai dai yanzu ba ka gane ko ba ka ba.
Insha Allah. Eh, ba na gane gaskiya a yanzu haka. Ba na gane.
Haka nan ne don abin ga rafani na nawa shine malam abin ga Malam Umar.
Malam Umar Ashama.
Ya sha mai yana zan bin rafari ne ƙwarai.
Okay, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi yana zan bin rafari ne ƙwarai wallahi.
Allahu akbar.
To na nemi te yi magana da kai te amma ban samu kasanta, sai dan kira ka nace ai kai gidi. Ya kamata kuma akwai da lura baka ta abu ne, nace insha Allah wallahi wannan zuwa kutuka ko zo kaina. Na kira Malam Anas na gaishe shi.
Allah.
Nace mai yaya yake? Eh, yace na lafiya. Malam Anas na Najeriya.
Eh.
Wallahi na gaishe shi. Nace wallahi ina son tsakanina da Allah ne don wallahi na gane ina jin daɗi ne. Wallahi a bala alkawari wallahi wallahi tsakanina da Allah wallahi.
Allah kai ma iso ka. Allah iso ka, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma wallahi muna jin fatawan ku sosai.
Allah ya sa mu dace.
Don wallahi malam alkawari wallahi kuna buɗe muna haske don muna ganin haske ne.
Allah ya azurta mu da ilasi. Allah ya azurta mu da
Balle mun da muke wajen ga malam alkawari in ba da addinin ga ba bai yi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi shi da hankuri, shi da mu duka komi ko mu sa hannun Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi amma wallahi muna jin ku sosai kuma muna wallahi abin da kuke faɗa duka muna aiki da shi. Kuma Allah ya tausayi mu duka ne kuma bai ba duniya da lahira.
Allah ya sa mu dace gaba ɗayan mu da mu da Eh, Allah ya sa mu dace gaba ɗayan mu.
Wallahi don wallahi don the time da kake da radis kake fatawa shi Allah ya bani don ina son zo gida ma Allah dai shi bai bani iko ba.
Ba matsala insha Allah za mu haɗu in Allah da yake ni ma zan koma Ghana insha Allah.
Wallahi da na tuna. Wallahi wallahi.
Za mu
Wallahi insha Allah ba alkawari wallahi kana fita yana min daɗi ne sosai. Yau da na ji daɗi mu na ji murya ka wallahi wani abu daban nake ji.
Allah ya saka Eh, ba matsala insha Allah zan ma yi saving din number ka insha Allah.
Wallahi kai da malam da
Zan yi saving din number ka insha Allah.
Insha Allah Wallahi ni dai na tusto na ku duka wallahi don da kira ku da jin daɗi tsakani da Allah.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka
Wallahi to yau da juba da na kira da ku ga wallahi kaman wani abu Allah ya bani da ban taɓa samu ba wallahi.
Ya samu Allah ya sa mu Amin, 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 amin.
Wallahi ban ɓoye maka. A ji daɗi sosai wallahi. A ji daɗi sosai tsakanina da Allah wallahi.
Amin. Insha Allah zan yi saving din number.
Ina son ku wallahi. Allah bar mu tare.
Insha Allah zan yi kiran ka zuwa anjima. Dan yanzu ma ina shiri sai na ga uwa ma baka san ina shiri ba yanzu.
Haka nan ne wallahi ban sani ba ni still yanzu haka dai ba ni Ghana ina America.
Okay, a yanzu duk bayanan nan da kai duk kana live ai kake. Na fahimci uwa baka san ina live ba.
A'a wallahi wallahi ban sani ba.
Eh, ba matsala insha Allah, ba matsala insha Allah zan yi saving din number in na sauka zan kiran ka insha Allah.
Na fito aiki na zo kenan.
Ba damuwa.
Insha Allah to ni ma na nin duba insha Allah ba da alkawari bai ifasi ba.
Okay. Amin. Amin amin. Eh, ku yi haƙuri ƴan uwa. To na kusa dai in tashi har yanzu dai ba wanda ya kawo mana inda ya ce ya yi kuskure, kai ne ka zo kai mana ƙarya. Haka kawai saboda kare son zuciya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin zan tashi shikenan abin da za a yi. Eh, tashi zan yi. Zan ƙara maimaita ma tambayoyin nan. Akwai shek ka kira da yawa. Kai ne na ƙarshe, daga kai kuma shikenan an tashi. Eh, zan sake maimaita ma tambayoyin nan. Eh, zan ƙara maimaita ma tambayoyin nan. Zan sake maimaita masu. Malam Mustapha, number kira ita ce wannan ta 88 ɗin, 88. Eh, Malam Mustapha ina shirin tashi kuma na ga kayi kira. Aiki ja. Yanzu ƙarfe 10. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek.
Na'am, shehin Faransa.
Na kwa tashi lafiya a gida ya iyali.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To masha Allah, alhamdulillah. Wato shi malam Maɗate kamar yadda ka faɗa gaskiya ya yi ƙoƙari.
A
Dan fitowa ma ka fito ma ka yi magana akan wani ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Wannan ya nuna cewa duk abin da ake suna ci kenan kuma suna gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ko da yake irin wannan fitowa dama da ake yi dan dole ne kamar yadda ɗan uwa yanzu ya faɗa. Ya ce ya sha takura ne ya sha.
Wai ka san wani abu?
Kuma da ya fito ya ce na'am.
Idan na rantse ma Abubakar Maɗatai fikirata ya ɗauka, zantuka na ya ɗauka, da su ya so ya yi amfani gurin bawa shi wannan kariya. Zan iya rantse ma ni ya ji ina faɗin wannan abin, yana bibiya a hankali duk yana jin mu. Taran in kai ɗa ne ka bugo, Allah sai jikinka ya gama da dalili ka bugo in ka haifu. Yana ji na sarai. Yana ji na sarai.
Eh, ai bai ai ya bai bugowa.
Eh?
Ya fito ya yi rana gefe ya gangare.
To gani yake gaskiya ba za a gane ba, ba za a fahimta ba. Da yana so ya ba shi Nasiru Ado Musa kariya da mafuka, amma ba zai yiwu ba. Nasiru Ado Musa ya riga ya yi wannan kasassaba, sannan kuma su duk damuwarsu fa ba fa Nasiru Ado ba ne fa damuwarsu ba. Damuwarsu can dai an ce baitin an ɗauko shi ne daga littafin Shehu. Sannan Shehu sun damu mutane a duniya, shi ne taɓa, babu wanda ya taɓa yi ma manzon Allah baiti da ya kai shi duk duniya. To yanzu kuma an samo zaki manzon Allah a ciki. Su ba duk damuwarsu kenan ba. Wallahi idan ta Nasiru Ado Musa ne da tuntuni
Jiya ba wani shehu ya hau nan ya tabbatar mana da haka ba, akwai shehin da ya tabbatar mana da haka ai. Jiya.
Yau
San baka ji ba, muka yi a kare manzo Allah, ya ce a'a, shi ba wannan ya zo ba. Shi kare shehu ya zo.
Shi kare shehu ya zo. To ka gani. Da haka duk wani abu da za su yi, kuma ka san wai su wani ba shi da mafita a duk abin da zai faɗa, a duk wani bayani da zai, ko da abin nan kuma haka ba ne suka ɗora su ya zo yi bayani, ba shi da mafita.
Haka suke.
Amma su nasu yana da mafita, duk da cewa kuma ba shi ba ne ya fitar da kanshi da kanshi, su yanzu su suke zuwa za su fitar da shi.
Gaskiya ne. A san baka ji ba, wai ya ce yayi kuskure. Wai tsaya, amma da Allah ko kai ma ka ji inda shi ma ya ce yayi kuskure, shi Nasir Ado Musa, ka ji inda ya ce yayi kuskure?
A ni da na jin da Maɗatai ya ce Nasir Ado Musa ya ce yayi kuskure.
A kai, Allah wai da mutane akwai rainin hankali. Wallahi akwai rainin hankali, wallahi.
Ai wallahi ba da yadda ka faɗa ne, gani suke yadda suke haka haka kowa yake. So ba haka kowa yake ba.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Ka san kuma malam su fago waɗannan mutanen yan irin ire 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 mu mabiya hakan nan. Su gani suke tabbas Nasir Ado Musa bai yi wannan abun ba, amma duk wanda zai karanta ya fahimta a cikin su, wallahi ya san cewa Nasiru Ado Musa ya zagi manzon Allah. Gaba ɗayan su ba wanda bai sani ba.
Ai ba manzon Allah ne a gaban su.
Ko da ma ire-iren
Wai ai ka ji wani abu, kai, gaskiya fa waɗannan mutanen fa suna da son zuciya wallahi. Wai Dr. Idris ai da ya fito ya ce kaza, ai da an wuce wajen. Kaji munafunci. A
Eh, ai shi ne nace su Nasira, eh, ai Nasir ne idan aka yi kawo wannan abu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dariƙa guba ce. Wallahi guba ce.
Babba wallahi ba ai Ai ka kawo maganar kashi Jabbar da ya ce ya yi wannan kuskura kaza kaza, ai ba su yadda ba.
Wallahi guba.
Kaga akan Abdul Jabbar wannan abun da Maɗatai ya faɗa ba zai yi aiki ba, akan dakta ma ba zai yi aiki ba, amma akan Nasiru Ado zai yi aiki.
Kai, Allah ya sa.
Malam Allah dai ya kiyaye, kuma Allah ya ci gaba da tona mana asirin su. Yanzu har yanzu ko muna nan muna jiran yan usulubi su fito. Shi kanshi fada Maɗatai da kaga ya fito ba, billahi lazi, Allah dai ya kiyaye.
Allah ya sa mu Amin.
Kawai kara yi wannan shi.
Wai yan usulubi, to yan usulubi ya kamata su fito kenan. Nan suwaye kuma yan suwaye yan usulubi? Eh, Malam Mustapha, number da ake kira da ita shine 07068689888, amma ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ne kaɗai ake kira. Eh, ta WhatsApp ne. Ta WhatsApp ne ake kira. To akwai Yusha'u, ina kiranka, na ga kayi kira. Na gaji, zan tashi. Eh, zan maimaita tambayoyi na zuwa ga Abubakar Maɗatai sai in tashi. Eh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha.
Allah ya wata malam, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, ya na ku aiki?
To, alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Ya ƙoƙari malam.
To ana na ana Na'am.
Nace malam Nace malam, kaga Allah ya amfani da wannan abu ya tuna wasu daga cikin ahlus sunna asiri. Mun gano abubuwan da suke nufi, kuma Allah ne ya bayyana asirin su ta wannan hanyar. Sannan su malam Maɗatai su ma wannan za a gane cewa abubuwan da suka yi da ba don Allah suka yi ba, wata ƙiyayya a tsakanin su da dokta, suna son su samu dama ta kowane ɓangare su ga cewa sun ci zarafin shi, ba kawai ba ne shi ne wannan.
Gaskiya ne.
Saboda ai Saboda shi malam Madatai ai abin da ya faɗa ai ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah ko da ta kuskure ne, ya ce ko da mutum ya tuba sai an hukunta shi. Haka yake. To yanzu abin da magana da yayi yanzu kuma shi ne ke cewa wai Nasiru Ado Musa ya kuskure na yayi. Har kuma ya buɗe baki ya ce wai ya ce ya tuba, yaushe ya ce ya tuba? Yaushe?
Yaushe ma ya yadda ma da kuskuren ballantana ma ya tuba. Kaji mutumin da ya ce wai musulmai sun kasu gida biyu.
Ni duk ban ji inda yake kuskure ba ne ba. Ban ji ba. Ya dace da ya je ya magana.
Yawwa.
Ko da a ce ya ce da ya je ya magana.
Kaga haka take. Kana ji haka take amma janye ta yi, amma haka take.
Haka take amma sai ce ya je ya magana, abin da ya faɗa kenan. To mu tafi din ya je. Sun manta da cewa su yi gangami sun ce babu maganar jayewa ko maganar kuskure ko maganar tuba ga wanda ya zagi manzon Allah. Sun faɗa wannan maganar ba. Yanzu kuma sun da dawo a kansu ko shi ne ba za su yadda su yi amfani da abun ba. Bai sai ma abin da suka yi amfani da shi ga wani fa su ba za su yadda su yi amfani da shi a kansu ba, tunda ta faɗa kansu. Kaga wannan sabon munafurci ne.
Da san zuciya, gaskiya ne.
Sannan su ko malaman mu yan usulubi, tunda gashi yanzu ta bayyana, tunda wannan abin ta faru, na san Nasiru Ado Musa, babu ɗaya daga cikin su, ina bibiyar kowane daga cikin su, babu ɗaya daga cikin su wanda zai yi magana a kan wannan abin. Asali ma akwai wanda Kana da matsala.
Ai ba su ji ba. Ai ba su ji ba.
A'a, ba su ji ba. Wannan akwai wanda ko wannan akwai malamin da ni duk karatun shi wanda ni wallahi na kuskantar da shi ta wannan ɓangare sosai, ya kuma sai yana da wannan abu. Dan ko da yana da matsala da Malam Idris yana sai mai wani martani, ba irin wannan lokaci ya kamata zai wannan maganar ba.
Allah ya sa
Ka zo ka matsala mutum yana an kama shi yana kurkuku, sannan za ka zo wai ka ce kai ka wai raddi za ka yi mai.
Allah ya sa mu dace.
Wannan abun bai kamata ba. Wannan abun bai kamata ba. Wala wannan bai kamata ba. Saboda haka malaman mu na musulmi su yi tsoron Allah. Gashi da yanzu ta bayyana kamar abin da Malam Anas Tawfiq ne ya faɗa. Yace wallahi Allah ne ya kama su. Ba su kansu ba su san cewa wannan abun zai faru ba.
Wallahi, wallahi.
Ya ba wa Allah ya su. Saboda haka duk wanda a bisa gaskiya Allah ya san shi kowaye.
Gaskiya ne.
Kuma da sanu Allah ya san kowaye ko Allah da sanu da shi. Saboda haka malam mu mun sani, wallahi mun san duk wanda ke yi ba gwargwadon iyakar sanin mun san cewa gwargwadon iyakar sanin mu a zahirin mun san cewa ga wanda suke yi don Allah. Dan gashi nan ta bayyana. Yanzu duk abin da malam wani irin abu ne malam Idris ya faɗa wanda ya muni ya kai na malam ya kai muni abin da Ado Musa ya faɗa. Shi na Ado, shi na malam wato haka za a iya zauna a kira gangami a yi magana a kan shi.
Kai. Allah ya sa mu dace. Allah ya raba mu da munafunci. Eh, sai an jima za mu wannan insha Allah. Ina Malam Mustapha ka samu matsalar network ma. Kai, akwai ina ganin ƴan uwa kamata yayi mu haƙura haka. Eh, zan ƙara maimaita tambayoyina na tashi. Eh, zan sake maimaita tambayoyina na tashi. Eh, ku yi haƙuri. Eh, maimaita tambayoyina zan yi na tashi. Ku yi haƙuri. Eh, tambayoyina da nake da su zuwa ga Abubakar Maɗatai ko 'yan Tijjaniya ga su kamar haka. Tambaya ta farko, na ce da Allah lokacin da Nasir Ado Musa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wani malamin ɗariƙa da ya fito ya masa raddi? Shin akwai? Zan ƙara maimaita muku tambaya don na san ba ku da ƙwaƙwalwar fahimta. Ƙarara zan muku, da usulubi zan muku ƙarara. Tambaya ta farko da na ce, da Allah lokacin da Nasir Ado Musa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah akwai wani malamin ɗariƙa da ya fito ya masa raddi ya bayyana wa duniya cewa wannan kai a ce ma ya ce ma ya yi kuskure? Akwai? Kawai idan akwai a ce wane ya fito ya ce ya yi kaza ya yi kaza. Ni dai a sani na babu, har sai da yaron ya fito kuka sa masa a baki ya zo ya ce ya yi kuskure. Amma da yake Allah ba azzalimi ba ne, sai Allah ya kama ku.
Da ya zo ɗin kuma sai ya ƙi ya ce ya yi kuskure. Wato tunda turo shi kuka yi ya ce ya yi kuskure, daga baya sai ku zo ku fito kamar yadda ka fara fitowa Abubakar Maɗatai. Wato ya fito sai ku goyi bayansa. Kalmar da kuka sa masa a harshe ya ce ya yi kuskure, sai Allah ya kama ku, sai ya ƙi ya faɗe ta a wajen. Sai ya ce ai an yi saɓani ne ma, wai musulmai sun yi saɓani. Akwai wanda suka gamsu da cewa da yawa Annabi sallama ƙarami ɗan ƙanƙani, akwai wanda suka gamsu, akwai wanda suke ganin suka ne. Allah ya kama ku sai kuka shiru. To da Allah muna so ku ba mu amsa ko ku gaya mana, shin akwai wanda ya fito bayan yaron yayi ɓatanci ga manzon Allah kafin yaron ya ce yayi kuskure daga cikin ku, ku ƴan ɗariƙa? Dan ahli sunna ne suka fito daga cikin ku. Ni na san dai babu, kawai turo shi kuka ya fara yi sannan ku biyo bayansa, sai kuma aka yi rashin sa'a bai yi abin da kuka ce ba. Tambaya ta biyu shine, ka ce wai su ɓidda baka ne Abubakar Maɗatai. To da Allah, su ɓidda baka daman akan yi sharhin abin da aka faɗi na su ɓidda baka, dan cewa yayi ƙarami cikin bayi sai ya ce yana nufin ɗan ƙanƙani. Duk a su ɓidda baka, da Allah ku gaya mana, a su ɓidda baka akan yi sharhi a yi ta'aliki game da abin da aka faɗi daman su ɓidda baka Abubakar Maɗatai? Ku gaya mana. Tambaya ta biyu kenan. Sai tambaya ta uku shine, da Allah kun ce tasghiri ne na girmamawa. To da Allah daman ana yin tasghiri na sunan annabawa ko ba a yi? Hatta kuma cewa tasgiri don girmamawa ne mukhtalafin fihi ma. Wannan ba ana magana janibin manzon Allah ba. To da Allah a janibin manzon Allah sallama ku fito ku gaya mana, akwai wanda ya ce akan iya yi a yi tasgirin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan da yake abin girmamawa akan yi tasgirinsa? Sunayen annabawa da sunan Allah akan yi? Kila su iya cewa saɓani ne, wa'insu suna ganin za a iya tasgirin sunan annabi, wa'insu suna ganin ba za a, kila su ce haka. To ku a matsayinku masu ɓaɓatu masoya manzon Allah, Shehu Ibrahim yayi kaza, wanne kuka zaɓa? Ai wa annabin tasgiri sallallahu alaihi wasallama ko ka ai masa tasgiri? Tambaya ta uku kenan. Tasgiri ana yi wa sunayen annabawa. Tambaya ta huɗu, Abubakar Maɗatai ya ce yaron ya fito, zindiƙin da ya zagi manzon Allah ya ce ya yi kuskure ya kuma janye. Mu dai ba mu ji inda ya ce ya yi kuskure ba, ba mu ji ba, ya ce dai ya janye. Bayan ya gama bayanin musulmai sun kasu gida biyu, insu sun yadda da cewa da yi wa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani saboda siyaƙi da kaza da kaza, wa'insu kuma sun ce suka ne, bai ce ya tuba ba. Ballantana ma har ka ce ai shi a ƙyale shi, ba inda ya ce ya yi kuskure, ba inda ya ce kai ka faɗi. To da Allah a kawo mana inda yaron ya ce ya yi kuskure. Sannan kuma ko ya yi kuskure, tambaya ta gaba kenan. Tambaya ta huɗu da nema shine ina yaron ya ce ya yi kuskure? Tambaya ta huɗu. Tambaya ta biyar, shin da Allah a karatunka kai masoyin manzan Allah, shin damun akan zagi manzan Allah sallallahu alaihi a zo a ce an yi kuskure kuma sannan a karɓa? Zaka iya cewa eh haka ne, ce eh in mutum ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi ya zo ya ce yayi kuskure za a karɓa, zaka iya cewa haka. To in ka ce haka, da Allah ina karatunka na baya wanda ka ce ko mutum ya tuba sai an kashe shi? Da Allah ya akwai tufka da warwara kenan. Shi yasa da Allah ku gaya mana, in mutum ya ce yayi kuskure daman akan karɓa a ce yayi kuskure shikenan an wuce wajen? Tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta biyar kenan. Sai kuma tambaya ta shida wacce a nan zan baka kada in tara ma aiki. Da Allah menene bambancin abin da yaron ya fito gurin janyewa da abin da Abdul Jabbar ya yi a wajen janyewa? Ni a fahimta ta na danna na Abdul Jabbar, na Abdul Jabbar ya fi na yaron ƙarfi. Dan Abdul Jabbar ya ce yana mai ƙara jaddadawa, yana mai ƙara fitowa, yana mai ƙara bayyanawa wa'annan kalmomin da ya faɗi da suka janyo rikici, Suka janyo kace na ce, ya ce ya janye, sai ya faɗi lazimin cewa yayi kuskure, ya ce yana mai roƙon gafarar Allah ga karan kansa. Kaga kenan i'tarafa bi dhanbihi kenan. Amma shin yaron nan ya ce yana mai roƙon gafarar Allah? Bai ce ba. Ai bai ma yadda yayi kuskure ba shi. Da Allah a bambanta mana tsakanin nasa da Abdul Jabbar. Sannan kuma Abdul Jabbar ya ce yana roƙon wa sauran musulmai gafara a wajen Allah. Amma yaron nan dubbe ba. To da Allah muna so a bambanta mana nasa da na Abdul Jabbar. Sai dai cewa na ji kana wani abu wanda kai baka san abin da ka faɗi a baya ba ne. Lokacin da kake bayani ina jin baka cikin hayyacinka. Naji kana cewa ai shi na Abdul Jabbar abubuwan da ya faɗa miyagu ne, abubuwan da ya faɗi suna da yawa, abubuwan da ya faɗi kaza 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 kaza, abubuwan da ya faɗi kaza kaza. Wai shi kuma yaron kaza, daman kai fa kace fa, kai fa ka buɗe baki. Ai me haka nan fa duk karatun fa da nake fa duk abubuwan da kuke yana shiga ciki. Eh, ku dan yaƙuri da Allah, auna tashi.